بسم الله الرحمن الرحيم.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 21 ga watan Muharram, watan ɗaya na shekarar Musulunci, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 8, miladiya shekara ta 2022. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayati Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Mun ji dai babubuka daban-daban cikin babi 20 da malam ya tsara a wannan littafi na tsarin mulki a musulunci. Yanzu muna babi na 13 a ƙarshen shi, a fasali kuma na ƙarshe, wanda malam yana magana ne game da abin da ya shafi kuɗi, buga kuɗi da unifying kuɗi, a haɗa kuɗi su zama ɗaya, bayan ƙasashe daban-daban na musulunci a kuɗaɗensu sun bambanta daban-daban. Sai ya tunanin cewa shugabanni magabata tun a daular Umawiyya suka yi tunanin cewa ya kamata a haɗa kuɗi kala ɗaya domin a samu a canji iri ɗaya. Muka je kuma yadda ake maganan a valuation ko kuma haɗa kuɗi a tsakanin wannan kuɗin da wannan kuɗi, in azurfa ne ko in dinari ne da dirhami, yadda ake gane kowane ƙimar shi a ta bambanta yadda ta bambanta da wata ƙima. Ba mu kai ga paragraph a karatunmu da ya gabata, sai lokaci muna halin nashi, amma dai muna shafi na 204 a abin nan a paragraph kusa ga ƙarshe, layi na biyar kafin wannan paragraph ɗin ya ƙare. Na layi na huɗu kenan, inda malam ke cewa fa amman naqsu fa min khalisil fidda. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam ce fa amman naqsu fa min khalisil fidda wa laysa limaghshushihi madkhalun fi hukmihi. وقد كان الفرس عند فساد أمورهم فسدت نقودهم، فجاء الإسلام ونقودهم من العين والورق غير خالصة، إلا أنها كانت تقوم في المعاملات مقام الخالصة، وكان غشها عفوا لعدم تأثيره بينهم، إلى أن ضربت الدراهم الإسلامية فتميز المغشوش من الخالص. Yace inda ake magana na kuɗi, inda ake cewa wannan kuɗin bai cika ba, Naƙasi ya shiga a cikinsu, sai inda ake magana kuɗi jenu, kuɗi na azurfa. Wato tun wancan lokaci akwai jabun azurfa, akwai jabun zinari, kamar da akwai na ƙwarai khalis, jenu wanda ba jabu ba. To ya ce inda ake considering in kana jin ana maganar naƙasi, wannan bai cika ba, to ga azurfa wadda take ingantatta, wadda ba jabu ba, wadda ba jabu ba, ba a ko kula da wannan. Yace lokacin Fursawa, lokacin da muna ji sosai ko? Kun san kamar da muka yi magana satin da ya gabata, kamar yanzu da ya zama akwai ƙasashe super powers guda biyu, kamar a ce da America da Rasha. To a wancan lokaci, bayan lokacin daula, tun kafin daular musulunci har bayan har lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da lokacin khalifofi, da lokacin sarakuna muluk, sarakuna abin nan, duka wannan daulolin su ne manyan dauloli, Farisa da Rumawa da Rum. To nan ya ce lokacin da su waɗannan Fursawa daular su ta fara yin ƙasa, al'amarinsu ya fara yi ƙasa, ya lalace, yanzu kamar mu ce Rasha har da ma Amerika suka fara ja baya-baya, saboda Allah Maɗaukakin sarki duk ya ɗaukaka al'amari, duk abu ya kai tsololuwa to zai dawo. Jiya kai ne, yau ba kai ba ne. Jiya ba kai ake magana ba, yanzu ko ina ka buɗe rediyo wani ake magana. Jama'a, ku duba ko mu a ƙananan shekarunmu za mu ga abubuwa, mutane daban-daban waɗanda a da duk ka buɗe rediyo su ake magana, kafafen watsa labarai. Yanzu wasu sun mutu, wasu ma ba su mutu ba ɗin, amma sun mutar ma duniya. Ba mulkin da ke dawwama, bai gushewa, bai tsufa, bai lalacewa sai mulkin Allah Maɗaukakin sarki. To na ya ce lokacin da Fursawa abin su ya fara lalacewa, fasadat nuquduhum, sai kuɗinsu suka lalace, ba su da kima. Da in ana considering, ana son a kimanta kuɗi, da kuɗin Farisa ake magana ko da kuɗin abin nan Rumawa. Kamar yanzu kun ga idan ana duk kuɗin da za a yi sai a ce nawa yake ga dala ko nawa yake ga pound sterling. Kun gane ko jama'a ko? To lokaci zai zo kila, who knows, muna da rai ko ba mu da rai, wannan dala da ake magana sai ya zama an shige lokacinta. In ana magana ma babu mai magana cewa a yanzu in ma kana son ka faɗi lalacewa kuɗin sai ka ce yanzu ha 600 dala take, 600 ko 700, ko ba haka ba? To a wancan lokaci ya ce sai kuɗinsu suka lalace, ya zama ba su da ƙima, ba su ake ƙirga, ba su ake abin nan na auna kuɗi da su ba. Ya ce faja al-islamu, sai musulunci ya zo. Wa nuquduhum min al-ayn wal waraqi ghayr khalisatan illa annaha kanat taqumu fil mu'amalat. Lokacin da musulunci ya zo ya samu wannan kuɗin Fursawa, ya ce kuɗinsu daga al'ain. In an ka ce al'ain shine kuɗi na zinari ko na azurfa, wanda shine ainihin kuɗin, walwariki da takaddu. Kun gane ko? Ko kuma yana ɗauka walwariki da azurfa, dan ita azurfa ana ce mata alfidda, ana ce mata kuma alwarak. Amma a nan kamar da mai sharhi ya ce, tunda aka ce al'ain, aka ce alwarik, to ana nihin na suna ɗaukar wannan takardun, ba wancan al'ain ba na wuri. Mun san wuri ko? Yace gairu khalisatin, sai dai ba ingantacce ba ne. To wannan shine shi mai sharhi yake cewa yana nufin alwarik nan shine azurfa, waton zinari da azurfa. Sai dai duk da wancan suna amfani da jabu. Yanzu kamar in daula ta ɗauko lalacewa, sai ya zama kuɗinsu ana ta samun jabu, security na kuɗin babu.
Kun gane ko? Who knows? Wannan super power ƙasa da ake cewa, who knows, in lokacin lalacewa sai zo a yi ta yake har yanzu ma ana samun abin nan jabudin dala, amma dai da an samu ana cire ta, ko ba haka ba? To sai abu ya lalace, kila ma su ma 'yan economy ya yi ƙasa, su zo su kama ma buga kuɗin iska wanda ba su da arziki wanda ke backing ɗinsu. Wannan sai nuna mana kenan ashe lalacewa kuɗi da yawan samun jabu cikin kuɗi ya nuna cewa daula ce, ƙasa ce take yi ƙasa, ta dandaro ne ta me, ta zube ta faɗi. To kun ji dan daula ba rana ɗaya take faɗuwa ba, a hankali a hankali. Economy ɗinsu ya yi ƙasa, security na ƙasa ya yi ƙasa, siyasa ta yi ƙasa, komi ya lalace, sai ƙasa ta ruguje. To kun ji nan cikin lokacin da Fursa suka fara lalacewa, da ana cewa su ne super power. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa habban shi, wallahi mulki ne sai ya kai abin nan a ƙasar Kisra, Farisa. Sahabbai sun yi imani ne saboda suna tsananin imani, amma wanda bai da imani bai taɓa tunanin haka nan. Yanzu kamar mutum ya ce a America yanzu musulmi sai sun je a abin nan, ya sunan abin, White House, sun yi mulkin wannan. Mutum zai yadda saboda ya san wa ma zalika ala Allah bi aziz, ba mai wuya ne ga Allah ba, amma zai ce kai, ba yanzu ba, ko ba haka ba? To ƙasa ƙasa daula ta fara yi haka ƙasa ƙasa, sai ya zama ana samun jabun kuɗi, kuɗinsu sun lalace, ya zama kai ma hadda ana samu da jabun ya yi yawa. Sai ce sai daula ila an duribat ad-darahim al-islamiyya fatamayyaza al-maghshushu min al-khalis. Har daula ta musulunci ta zo sai ta buga kuɗinta, sai ta rarraba tsakanin wanda ya zama fake. Me ake cewa fake ɗin kuɗi? Jabun kuɗi da wanda yake da ƙwarai. Kun ga ashe lokacin da Fursawa suka fara yi ƙasa, lokacin daular musulunci ta yi ta ci gaba. Waqtulifa, mala ya ce an yi saɓani ga tarihi, fi awwali man daraba fil Islam, wa ya fara buga kuɗi a musulunci, wani shugaba ne cikin shugabannin daular musulunci ya fara buga kuɗi a musulunci? Faƙala Sa'id ibn al-Musayyib, tabi'in nan, babban tabi'in nan wanda ake ce masa sayyidu tabi'ina, Sa'id ibn Musayyib, ya ce inna awwala man daraba ad-darahim al-manqusha Abdul Malik ibn Marwan. Wanda ya fara buga abin nan dirhami, kuɗi a buga su a yi musu rubutu. Kun gane ko? Mintin ɗinsu za a ce ko me? To Abdulmalik ibn Marwan, wannan dai kuɗin da kuka gani a daula ta musulunci. Wa kanat ad-dananiru taridu rumiyata wad-darahimu taridu kisrawiyata wa himriyata. Yace dinari, kuɗi wanda aka buga na zinari a wancan lokaci, Rum su suke amfani da su. Su kuma dirhami Kisra, Farisa, dama su ne dauloli masu abin nan. Kamar ka ce yanzu America suna amfani da dala, abin nan United Kingdom suna amfani da abin nan, suna amfani da pound. To haka da himyar. Ya ce qalilatan, suna amfani da shi ba da yawa ba. Qala Abu Zinad fa amara Abdul Malik ibn Marwan. Sai Abdul Malik ibn Marwan ɗin nan ya umurci Al-Hajjaj, Hajjaj ibn Yusuf. Na'am. A malam, abar abin nan namu ana abin ga daga yanzu kawai da sake blocking ɗin abin nan. Kun gane? Mu tafi. Hajjaj ibn Yusuf Ina ganin ba ku manta kowaye Hajjaj ibn Yusuf ba, al-Thaqafi, gwamna ɗin Abdulmalik ibn Marwan, gwamna mai kama da shugaban ƙasa, gwamna wanda ya fi shugaban ƙasa, wanda za ka ɗauka shi ne shugaban ƙasa, gwamna ne fa. Ainihin Hajjaj an ce malami ne na makaranta, har ya samu ci gaba, har ya kai abin nan, gashi dai malami na makaranta, sannan ya yi a lot of abin nan, abubuwa na ci gaba, duk da cewa ya yi abubuwa waɗanda babu daɗi, ya kashe mutane. Mun gane ko tarihin ba daɗi. An iza shi, duk da cewa kun san wani lokaci kuma ana son tsagera shi ma. Da Iraki ta buwaya, ya zama duk wanda aka iza musu kashe shi suke. Su tun can azal, tun a tarihance Iraki ba su taɓa zama lafiya ba, mutane masu tsageranci ne. Sai aka iza, sai Abdulmalik ibn Marwan sai ya iza musu Hajjaj ibn Yusuf, shine daidai da su. Kun gane ko jama'a ko? Kamar lokacin wani shugaba, wata state ta kiya, ta kiya, sai aka iza mata wani soja ya yi maganin su. To kamar irin haka aka ce Hajjaj ibn Yusuf yana zuwa, ana abin nan, sai ya yi amawali. Mun san amawali ko? Irin wannan rawanin na buzaye, ba a gane shi. Dama sun san labarin shi, irin da kayi zai maganin ka, na kashewa ya kashe, na bugewa ya buge. Sai ya hau mimbari. Dama shugaba shi ke ba da sallah, shine Imam. Ya yi huɗuba, yana can saman mimbari yana jiran ladan ya gama kiran sallah ya tashi ya yi huɗuba. Can tsagirorin Iraki sai suna magana cewa kun ga wani bakauye da aka kawo mana, kun ga wani kaza kaza, sun ga ya amawali. Yana tashi bayan ya gama godiya da Allah, ya gama wannan hudubobin da aka bi, sai ce ra'aytu ru'usan qad ayna'at wa hana qitafuha wa ana sahibuha. Har gobe wannan magana ana kan hujja da ita wajen balaga. Yace na ga wasu kwakwale sun nuna, lokacin taɓasu yayi, lokacin picking ɗinsu, kuma ni ne ya kamata in yi picking ɗinsu. Sai ya jaye amawali, kowa ya gan shi, ya gane Hajjaji. An ce wala Hajjaji ne. To almuhim, Hajjaj ibn Yusuf Saqafi, according to ruwaya ta Sa'id ibn Musayyib, shine na farkon wanda ya fara buga kuɗi a wannan ruwaya. Yace da umarnin wa Abdulmalik ibn Marwan, tunda kun ga kuɗi abu ne na daula ta musulunci, ba wai ta wata state ba, ko ba haka ba? Amma ana iya ba wani dama wato ya jibinci wannan al'amari, ko ba haka ba? Ko a nan tsarinmu na tsarin mulkinmu, kun ga ai akwai abin da ake ce ma wanda ke cikin concurrent list da mina ne exclusive list. Ina ga exclusive list shine na ƙasa ko? To kun ga kuɗi yana cikin exclusive list. Don haka Abdulmalik ibn Marwan a matsayin shi na shugaban daular musulunci a wancan lokaci, shi kaɗai yake da dama, amma kuma yana iya ba wani ya yi delegating ɗin power ga wani ya ce ya yi, saboda ganin ya cancanta. To sai ya sa Hajjaj ibn Yusuf ya yi. Ya ce an yadriba darahima bil Iraqi, fadaraba sanata 74. A shekarar da ya yi su shine shekara ta 74 bayan hijira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa qala al-Madaini, wani malami Madaini ya ce bal daraba hal Hajjaj fi akhir sanati 75. A shekara, ya ce a shekara ta 75. Kun ga shekara guda ce suke magana. Kun gane ko jama'a ko? Yana yiwa shi Hajjaj, Sa'id ibn Musayyib ya san ainihin hakikanin shekarar. Shi kuma wannan Madaini kila wa'annan kuɗin ba su kai musu ba sai a shekara ta 75. Don haka zai yi considering ɗin lokacin da kuɗin suka kai musu. Kun san a can lokacin da circulation yana da wahala, ba irin yanzu ba ne, yanzu da an yi cikin seconds labari zai iya kai America, zai iya kai Saudiya, ko ba haka ba? Wata rana sai a yi wata ga wani sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba suka yi azumi a abin nan Iraki, sai da suka zo bayan Kwanaki da yawa, wajen wata ɗaya, sannan su ya iso Madina yake ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma inda yanzu ne fa, duk abin da ake ƙwarar duniya, wannan globalization ne, ko ina za a ji. Kun gane ko? Kuma wanda ya sauƙaƙa ga tarihi, komi is record. Za ka ga tarihi ana iya abin nan record ɗin shi, saɓanin da yana da wahala. Yace shi yayi summa amara bi darbiha fi nawahi sanata 76. Sannan bayan an buga su a Iraki, saboda a wancan lokaci kun ga Iraki ita ce daula ta civilization, a abin nan, capital city ta daula ta musulunci. To don haka nan aka fara yi a capital a shekara ta 76, sannan aka umarni aka ce duka sauran sasannin daular musulunci a je a buga wannan. Wakila an ce innal hajjaja khallasaha takhlisan lam yastaqsihi wa kataba alaiha Allahu ahad Allahu samad. Ta aka ce Hajjaj ga tarihance ba shi ya fara bugawa ba, amma shi Hajjaj abin da ya shi ne ya kyautata ta, ya sa mata security, saboda a kwana a tashi muka ana samun experience, mutane su zo su kama buga kuɗi, to shi ke sa ana saka nan, ana saka security daban-daban. Aka ce cikin kyautatawa da ya masa, ya sa mata security, su wannan kuɗin ya rubuta musu Allahu ahad Allahu samad. Ta jama'a, ya halatta wannan ko bai halatta ba? Tun wancan lokaci malaman musulunci sun yi mashi abin nan, sun yi mashi inkari. Sa ma kuɗi, me yasa suka yi mashi inkari? Ba don suna kuɗi ba, za mu ji magana. Ya ce wa summiyat makaruhatan, wannan kuɗin da an ka buga su da ana amfani da wanda ba su da sunan, sai aka riƙa kiran su makaruha, kuɗin dole. Watan ko ba ka so je sai ka riƙa, amma dai ba haka aka so ba. Watan kuɗin ba su son kuɗin. Waqtulifa fi tasmiyatiha bidhalika, mala ya ce an saɓani saboda me mutane suka mai da su kuɗin da ba a so, an ƙi. Yace la'anna al-fuqaha karihuha lima alaiha min al-Qur'an, saboda malamai sun karhanta amfani da wannan kuɗi saboda sunan Allah da aka sa musu na Qur'ani, Allahu ahad Allahu samad. Wa qad yahmilu hal junub wal muhdith, yana yiwa mai janaba da mai hadasi. Me bambancin mai janaba da mai hadasi? Yace saboda mai janaba da mai hadasi duka yana iya ɗaukar kuɗin while yana da janaba ko yana da hadasi. Shine ya ce me bambancin janaba da hadasi? Janaba shine a najasa ko rashin tsarkin da baka aralla ba ta ɗauke maka sai ka yi wanka. Idan mutum ya sadu da iyalin shi yana da janaba, idan mani ya fito mashi yana da janaba. Kun gane ko? In ba musulmi ba ne yana son shiga abin nan yana da janaba. Kun gane? To kun ga abin, amma mai hadasi wanda kawai bai da aralla, ya yi fitsari, ya yi abin nan bayan gari, kun ga aralla za ta maida mashi tsarkin shi. Kun gane? To ya ce duka waɗannan ga sunaye suna iya ɗaukar su while ba mutum baya da tsarki. Kun gane jama'a ko? Mutum baya da tsarki ya ɗauke su, kun ga kuma sunan Allah ne, don shi ne malamai suka karhanta. Wa qala al-akharuna, wasu suka ce dalilin da aka kira wannan kuɗin da aka ƙi la'anna al-a'ajima karihu nuqsaniha fa summiyat makruhatan. Yace a'a, wasu na ganin saboda ajamawa sun ƙi, ba su ji daɗin da aka buga wannan kuɗin ba akan wannan, da sun saba mu'amala. Kun san shi al'amari duk wani abu ya zo sabo, da wahala kaga mutane ba su yi abin nan nashi ba, ba su yi, me ake cewa, ba su yi ƙiyayya da shi ba. Yanzu ko lokacin da bankuna suka zo, kun ga ai da yawa mutane sun yi ƙiyayya da bankuna. Kun gane ko? Duk dai wani ci gaba idan ya zo, Sai an yi ƙiyayya da shi kafin daga baya a gano amfanin shi. To yana yiwuwa saboda haka suka yi. Summa waliya ba'd al-hajjaj Umar ibn Hubaira fi ayyam Yazid ibn Abdul Malik fadarabaha ajwad mimma kanat. Yace bayan wannan lokacin Yazid ibn Abdul Malik dan Abdul Malik ibn Marwan, bayan Abdul Malik ibn Marwan ya mutu, sai Yazid ɗan shi ya hau shugabanci na daular musulunci, sai ya zama ya saka Umar ibn Hubaira a matsayin Hajjaj, gwamna na Iraki. Sai shi ma ya zo ya ƙara kyautata waɗannan kuɗin ajiwa da mimma kanat, fiye da security ɗin da suke da shi. Aka gyara su, aka abin nan nasu fiye da yadda suke da. Saboda kun san shi ci gaba ana samu da a ɗauki wani mataki, kila yanzu security da ake samu kuɗaɗenmu yanzu, in ka duba kila kuɗaɗen da aka yi shekara 50 baya ba su da irin shi, ko ba haka ba? Saboda ana abin nan, masu ƙoƙari su yi jabu, sai a fito da wani abu wanda mashin ɗinsu, sophisticated mashin ɗin da ake da su, ba su da su. In suka tafi kuma ƙasashen da ake yin kuɗi suka so wannan, sai a sake yin wani a canza, haka dai haka. Kun gane ko? Shi ma ya ƙara musu security. Summa waliya ba'dahu Khalid ibn Abdullahi al-Qasri. Bayan shi sai Abdullahi ibn Khalid ibn Abdullahi al-Qasri ya hau mulki. Fashaddada fi tajwidiha. Kun ji, fashaddada, ya tsananta ƙwaran gaske wajen ba ta security da kyautata kuɗin, saboda a kwana a tashi mutane dai suna ta yin jabu, suna ta yin jabun kuɗi. Kun ga kenan sanya wannan security, daula ta musulunci ita ma ta kula da shi, saboda su wannan kuɗi da kuka gani su ne economy na mutane, su ne rayuwarsu. Dan shi ne yanzu kake ganin kuɗin babu albarka. Yin jabu, ban faɗin wayanda suke yin jabun, amma dai da faɗi kun san wanda nake nufi. Suna yin jabu, suna crippling ɗin economy na ƙasa. Sai su zo daga kudancin ƙasar nan, su zo da jabun kuɗi, su shiga abin nan kasuwannin mu na ƙauye, su so hatsi da ka albarkatun gona, su ɓatar da kuɗin nan a ba ƙauyawa. Su kuma ƙauyawa mafi yawansu ba banki suke zuwa ba, an baka ka ba wannan ka ba haka su ɓace. A ƙarshe dai last wanda zai je banki shi yake da hasara. Ku tambayi ma'aikatan banki, sun san wannan. Haka ake shigar da ake ɓoyar da ake ɓoye kuɗi, ake lalata kuɗi. Mutum ya zo da abin nan sai su ba da cash. Ku daɗe kuna ta mu'amala, kuna ganin kuna da kuɗi, ashe takardun banza ne. Mun gani? To don haka a wannan hakki ne na ƙasa duka a kula da wannan. Mutanenmu ko an ce irin wannan na ko da ke ko abin nan da ake yi online da ake na kuɗi a aika da sauransu da ake cewa cashless abin nan bankin da ake yi, kuma ko shi ai ga 'yan yahoo yahoo nan kuma sai dai wanda Allah ya tsira. Kaga alert amma babu kuɗi. Ka je banki ga alert kana gani amma babu kuɗi. Allah sauka. To nan ya ce ya ƙara sa musu shi wannan Khalid ibn Abdullahi al-Qasari ya ƙara kyautata su, ya ƙara sa musu security. Wada raba ba da Yusuf Ibn Umar fa afrada fi tashdid fiha. Sai shi ma wannan khalifa Yusuf Ibn Umar ya faifaye ƙwaran gaske, ya wuce gona da iri fi tashdidi fiha wa tajwid. Mun gani? Na sa musu security da ƙawata su wannan kuɗin, saboda su ne rayuwa. Yanzu idan kuɗinka aka zo aka lalata su, kila neman da kai biɗar da kai shekara 30 kana abin nan, aka zo aka yi maka 419 aka abin an halaka ka. To don haka shi wannan ya samu security ƙwarai. Fakanat Hubairiyyatu wal Khalidiyyatu wal Yusufiyya ajwada naqadin Bani Umayya. Wannan nau'in kuɗin da ake ce ma Hubairiyya, wanda shi wancan Abdullahi ne Umar bin Hubair yayi, da kuma Khalid ibn Abdullah Da kuma shi wannan Yusuf bin Umar, duka an alakanta kuɗin da su. Duk kuɗin da suka yi sai aka sa musu suna da kuɗinsu. Kun gane ko? Kamar yanzu misali, ko da yake mu kuɗinmu ba a sa musu da suna da waɗanda suka yi su ba. Kamar yanzu a ce 'yan Murtala, ina ga ita Murtala saboda akwai Murtala a cikinta ko? To amma dai wancan kuɗin duk wanda ya yi aka sa kuɗi a ce Hubairiya, Khalidiya, Yusufiya. Kun gane ko? Kun san ko invention ana alakanta shi da sunan wanda shi ne inventing ɗin abu. Haka ma yanzu irin titi ko mutum ya yi kasuwa sai a ce kasuwar wani. Kun gani? Ɗazu na je Garki Market na gani kasuwar wani, ban sani ba ko shi ya yi ta ko kuma cin hanci ne sun ka bashi domin ya bar musu kasuwarsu. Kun gane ko? An ka sa sunan wani, ban zaton shi ya yi ta. Kun gane ko? Ƙila cin hanci ne. Yes, to ai ko mutane in ka san wannan baka san wannan ba. To wa kana al-Mansur radiyallahu anhu, Mansur Allah shaida da shi, la ya'khudhu fil haraji min naqdihi ghayraha, game da haraji duk kuɗin da aka kawo in dai ba wannan ba, baya karɓar su. Baya karɓar kuɗin ko ina. In ma son kake ka abin nan sai dai ka juya su ka mai da su waɗannan Hubairiya ko Khalidiya ko Yusufiya, su za a karɓa in za ka biya haraji. Amma waninsu kuma su ake mu'amala da su wajen dukkan mu'amala wadda ta shafi gwamnati. Kun ga ashe gwamnati yana da kyau idan za a yi magana ta kuɗi, ita kanta ma gwamnati ta sa wannan tsari. Ta ce duk wanda zai yi mu'amala da kuɗi in dai a Najeriya ne, to ba a mu'amala da kowane kuɗi in ba naira ba. Amma a nan yanzu wani ejen ke gaya min yanzu an fara biyan gida da dala. Kun gane ko? Ko saye ko haya. Sai mutum a shigo da dala a sauke maka a yi ciniki, kowa ya tashi abin nan, ba inda sun ka wuce cikin banki. Kila wani nau'i ne na corruption. To ko dai ba corruption ba, akwai cinikai da ake kamar da nake ji, ban sani ba, a nan Abuja akwai makarantun nan da dala ake biya. Embassies su kan na sani. Ko embassies ɗin da ba su karɓar naira sai dai dala. Wannan duk ba lalaci ba ne? Ya kamata gwamnati ta ƙyale su akan wannan? Bai kamata ba. Bai kamata a ce kuna cikin ƙasa ba amma kuna amfani da kuɗin wasu. Duk kuɗin da za ku aza, in kuna ganin kuɗin namu ba su da satanti, suna da abin da ku sanya abin da ko da kuɗin sun canza dai ba za ku yi hasara ba. Amma kuna cikin ƙasanmu kuna amfani da dala a ciniki na gwamnati, formal ciniki, bai kamata ba. An gani wannan lalaci ne wanda suka san economy za su tabbatar da cewa kamar da shi wanda yake faɗa ciki ai dalilin da ya abin nan, saboda kuɗin daula in ana amfani da kuɗin ku, kuɗin ku za su yi kima, sannan economy ɗinku za ku gane hanyar da abin da duk masu wanda suka san economy sun san wannan. Kun gani yanzu dai gashi a daula ta musulunci yan haraji da za ka kawo da mi da mi, duk kuɗin da ka samu can yi canjin su koma kuɗin daula ta musulunci, ko Khalidiyya ko Yusufiya ko Hubairiya, sannan ka biya mi, ka biya haraji. Amma duk wasu kuɗi da can ko da sun yi kuɗin mu daraja, mu dai kawo inda muka sani. Haka ya kamata. Haka ya kamata gwamnati ta ɗauki wannan masu policies, gwamnan banki ne, wani iri ne, duk transaction da aka gani ba da kuɗinmu ba, ya kamata a sa doka cewa bai yi ba, null and void. Gani wannan fa ana magana fa yau shekara 1000, wannan littafin mawallafin shi ya shekara lokacin da ya mutu shekara ta 450, ba har lokacin da ya shi ba, lokacin da ya mutu. Yanzu to ko da shekarar da ya mutu ya yi wannan littafin yau shekara 450, yau hijira 1444, kun ga ko ba abin da yanzu shekara 1000. Kun gani? Amma ake fa magana cewa transaction na gwamnati da abin da ake yi shine da kuɗin da Daula ta yadda da su, ba kuɗin baƙi ba. Kuɗin, kada ku manta mun yi magana cewa akwai kuɗin Kisra ko akwai kuɗin Farisa, akwai kuɗin Rumawa, amma ba su mu'amala da su. Wa haka Yahya ibn Nu'man al-Ghifari an abihi anna awwala man daraba ad-darahim Mus'ab ibn Zubair. Shi wannan Yahya ibn Nu'man al-Ghifari ya hikayanto daga baban shi cewa ba wai Hajjaj ibn Yusuf ne ya fara yin kuɗin ba, shine na farko wanda ya fara buga kuɗi a daula ta musulunci shine Mus'ab ibn Zubair, Mus'ab dan Zubair. An amri akhihi Abdullahi ibn Zubair, a tare da umarnin dan uwan shi Abdullahi ibn Zubair, sanata 70, shekara ta 70. To kun ga in wannan ya tabbata tun shekara ta 70, wannan magana kenan za mu iya ɗauka kamar da muka ji can baya cewa Hajjaj ba shi ne ya buga ba, amma shi ne ya kyautata su, ya samu su security. Amma tun shekara ta 70 bayan hijira, ba 74 ba ko 75 ko 76 aka fara buga kuɗi. A da ala darbil akasira wa alaiha barakatun fi janibin wallahu fi janibil akhar. Yace kuɗin coins ɗin a wannan gefe an rubuta musu baraka, wato albarka Ubangiji. A nan a gefe ɗaya kuma an rubuta musu Allah. Kun ga dai ko su sun sa sunan Allah ko? Sun magayyara hal Hajjaj, da Hajjaji ya zo ba da sanatin bayan shekara, wa kataba alaiha bismillahi fi janibin wal Hajjaj fi janib. Sai ya rubuta a nan gefen ya sa sunan Allah, gefe guda kuma ya sa sunan shi Hajjaj. Iko kenan. Gane ko? Mu kun ga tun can ana kama karya kenan. Ina ga mu yanzu har yanzu shugabannin mu su kai ga mutum ya yi kuɗi ya sa abin nan ba, kila sai dai ya wuce sai a ɗan duba abin da ya sai a saka. Kun gane ko? Ina ganin ko Saudiya ai ba sarakunan masu wannan lokacin ake saka ba ko? Ba su ba ne ai ko? To shi Hajjaji ya sa sunan shi tun wancan lokacin mu ya abin nan, ba ni son mu shiga cikin karatun, ba mu kai paragraph kamar da sai ina ga sai mu tsaya a nan. Kun dai ji magana ta game da kuɗi na daula Usmaniya, an yi saɓani akan mutum biyu, amma Allahu a'lam, wannan Abdullahi, wannan Mus'ab ibn Zubair shine ya fara buga kuɗi na a daula ta musulunci, ya sanya musu baraka a gefe ɗaya, a gefe ɗaya sa musu sunan Allah. Da Hajjaji ya zo a tare da umarnin Abdulmalik ibn Marwan, ya umarce shi ya buga kuɗi a shekara ta 74 ko 75. Mun ji kuma a during the time na musulunci, duk shugaban da ya zo yana ƙara kuɗin nan security, yana ƙara kyautata su domin gudun kada a yi fake kuɗi ko a yi jabunsu ko a yi abin nan, sai suka ɗauki wannan mataki. Wannan duka zai koya muna, zai nuna muna irin tanadi da daula ta musulunci ta yi, yadda mutanenmu suka yi abin nan, shugabanni na musulunci suka yi ƙoƙari, suna da full abin nan administration, ba sai da Turawa suka zo suka koya mana ba. Ko nan baya baya a daular Sheikh Usman ibn Fodi, ko da Turawa suka zo sun same mu da daula, cikakkar daula. Muna da tsari na administration tun daga mai unguwa ga dagaci, ya kai ga hakimi, ya kai ga sarki, ya kai ga babban sarki, ya kai ga khalifa na gaba ɗai, duk a wannan daula ta musulunci akwai su. Tsarin rubuta administration, yanzu da za ka ɗauki daular musulunci, duk wanda ya karatu na abin da ya karanta abin nan na daular Usman abin nan Fodiya, zai ga irin tsarin da ake aika takarda, yadda ake reply. Mu duba ko takardun da aka yi exchanging tsakanin Shehun Borno da Sheikh Usman ibn Fodi, wanda Abdullahi ibn Gwandu yake rubuta yana ba su reply. Ko kun san akwai cikakken tsari da larabci original mai kyau.
Kafin Turawa su zo. Ko da Turawa suka zo, ba su same mu zindir ba, sun same mu da tufafinmu. Duk wanda ya ɗauki tsoffin hotuna na abin nan zai ga irin yadda mutane suke da fararen kaya. Da yanzu ba don zuwan su ba, who knows, duk yanzu fararen kaya muke abin, amma yanzu ga mu sunan malami yana da abin gashi nan. Kun gane? To duka muna da wannan tsarin. Ku duba buga kuɗi, yau shekara dubu da kaza ake magana buga wannan kuɗin. Da yadda idan mutane suka canza, kamar da malamai suka ce, ana canza mutane siyasa ko hikima tana zuwa daidai da mutane suke tunani. Kun ga a can da ba a zaton wani ya jabu ya abin nan, sai in suka gano wannan hanya sai a canza wannan. Fatar Allah ya sa mu gane. Kuma wannan zai sa mu yi appreciating ƙwarai na addinin mu, mutum ya gane ma abin nan, ya bar jin, ya bar feeling ɗin abin nan inferiority complex. In an yi magana ta musulunci yana ganin abin nan, mu musulunci yana da full civilization. We are civilized. Tun kafin wasu so-called masu kiran kansu wayayyu su ce sun waye, musulunci yana da wayewa. Akwai wannan hadara da ake cewa akwai saƙafa ta ilimi, ba abin da muka rasa. A daula ta musulunci, kamar da muka gani, duk malaman nan, kamar wanda ya yi wannan littafin, ba malami ne kawai na yanzu na addini da muka sani ba, cikinsu akwai likitoci, akwai waɗanda sun san physics, sun san abin nan. Yanzu ne ake rabawa ilimin addini daban, ilimin boko daban. Da duka ɗaya ne, duka ɗaya ne. Imam Ibn al-Qayyim Jawziyya malami ne babba na addini, at the same time likita ne. Kun gani, yanzu ne abubuwa suka zo, an ka ce malami yake, baka san wasu fannoni daban-daban. Allah ya sa mu dace. So sai mu dakata a nan. Ƙarin bayani, ko ƙarin bayani sai a yi ko kuma tambaya insha Allah. Na'am, eh? Na'am. To bismillah. Saura minti nawa? Eh, ko da yake na ji kiran sallah ko? Eh, ta.
Akwai nau'in aure da ake yanzu.
Na'am. Na'am.
Ana kiran shi permanent day.
Eh.
Wanda ba ka so ka samu damuwa ko da uwar gidanka da yaranka. Sai ka je ka samu wata. Ku shirya a ɗaura muku aure a bi duk dokokin da musulunci ya tanadar. Sai a ɗaura muku aure. Sai ita ba za ka je gunta ba sai da rana kawai. Ita uwar gidan kuma kana gunta da daddare. Ita uwar gida ba da saninta ba ka yi wannan abu. Wancan kuma ta yarda ka rinka zuwa gunta rana kawai, dare ba nata ba ne.
Aha.
Rana na amarya, dare na uwar gida. To shin wannan musulunci ya yarda mutum na iya yin haka?
To.
Then ita kwanan gida wanda an ce a raba, musulunci ya sa doka a ciki?
To, kun ji tambayar malam ko? To, kamin dai mu tafi mu yi magana ta musulunci, wannan shi ke abin da Bahaushe ke cewa Allah shi wadaran naka lalace. Kun gane ko? Ina gaya muku ne kafin mu je magana ta musulunci. Wace irin lalacewa za ta kai mutum har shi yadda shi haka? Kai ne fa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Namiji namiji ne. Ko a dabbobi namiji namiji ne. Amma wacce lalacewa za ta kai har mutum ya yadda ma matar shi ko yaran shi, kun ga irin lalacewa kenan. Kun gane ko? A maganar tsari na musulunci, in dai an cika sharuɗɗa akan wannan, ita wadda aka yi permanent, wacce ce shi permanent?
Amarya ita ce permanent day, tana da rana.
Ok.
Uwar gida na dare.
In ta yadda da haka, babu komai.
Amma uwar gida ba ta sani ta ba fa.
Ai babu wanda ya ce sai uwar gida ta yadda ka yi aure fa, ko kuma sai ta sani, sai dai yana da implication. Implication shine akwai hakki. Wani ke gaya muna, wani malaminmu ce ya je Misira, da suka je abin nan, wani ya irin wannan, don su Laraba da yake kun san da yawa akwai lalatattu cikinsu. Ba ina lalata ta abin nan, wai ta mutum ya zama sakare.
Gaula. Kun gane? Ya yi aure a wannan unguwa, kamar ka ce mutum ya aure abin nan life camp, kun ga extreme end, sai ya koma can Maraba ya aure. Ba wadda ta san tana da kishiya. Yaren shi na wancan gidan ba su san yana da yare wani wuri ba. Makaranta ta haɗa su. Saboda yare in kuka duba wani lokaci idan suka ga suna da kamanni ko abin da za ka gani kawai naturally sun abin nan. To dama a jini ya haɗu. Aka ce bird of the same feather ko flock together. Suka yi ƙawance sosai, wan wannan da shi wan wannan abokani ne, ƙanin wannan nan duk tare dukkansu ɗai. To ba su taɓa ziyartar juna ba sai da babansu ya rasu, har an binne shi, har an kowane an raba gado. Wata rana suka kai musu ziyara. Suna cikin falo ana cin abinci, suna ɗaga kai sai suka ga hoton wani. Suka ce, "Wannan ina kuka san shi?" Ya ce, "Babanmu ne." A babanmu. Babanmu ne. Ina shi to? Ya rasu. Yaushe? Komi dai ana ta samun abin da corresponding. The same abin nan. To nan ina gaya muku nan abokantaka da soyayya ta zama ƙiyayya. Dole sai a koma kotu. Daga nan kowa ya kama zargin wani, ƙila ma yana haba, ai ba mamaki kula ya ce babu komi. Kun gane ko? To don haka aka koma kotu. To don haka kaga saboda son rai da son kai ya za ka mutu ka bar ma kanka fitina. Dan shi ne wannan ra'ayina ne, ba ra'ayi ne na musulunci ba wanda zan gaya muku yanzu. Ni to me, in kana da mata ka zama jarumi ka haɗe su, in kana da mata ɗaya ka haɗe su gida ɗaya, a yi ta bala'in da za a yi da kai. Saboda ka hutar da 'ya'yanka, kai ka wahala yanzu, ka yi ta settling, ka yi siyasa, ka yi ƙarya, ka yi bala'i. A yes, ai kana da mata biyu sai ka yi wannan. Kai rayu akan haka saboda rayuwar bayan mutuwar ka yaranka, zuri'a ka ta zama ɗaya. Mu da ke rabon gado, mu mun san mun fi ganin sauƙin rabon gado gidan da za mu samu gida ɗaya duka ga mata, mata gida ɗaya, bisa ga gidan da waccan tana waccan unguwa, waccan tana waccan unguwa, ba su koma filin na cewa 'yan uwan juna ne. Kowa jin yake kamar shi kashe ɗan uwan shi. Don haka lalle za ka huta. Kamar da wani malami cikin Islamic thinkers yake cewa, "Man asha wahdahu faqad yastari, walakin Yahya sagiran wa yamutu sagira." Duk wanda ya ce shi rayu shi kaɗai bai son problem, ya ce zai iya hutawa, amma to zai rayu yana da tunanin ƙananan yara, ya mutu kuma yana ƙarami. Don haka ni my own ideology da tunanina, ban ce a musulunci duka an yadda da wannan guda biyu, ka raba matanka ko ka haɗa su. Amma dai ka sani sayyidul khalqi annabi haɗa su yayi. Don kun san yanzu mata in suka tashi faɗi wai Abubakar suke ɗaukowa. Ai sayyidina Abubakar gidan shi daban-daban. Wa gaya ma ba da matsuwa gida ne bai koma can wajen gari. Shi Abubakar, sayyidina Abubakar da wa ka koyi? Da annabi ke koyi. Amma duk ga ɗakin wance, ga ɗakin wance, ga ɗakin wance, ɗaki 11 duk cikin gidan annabi. Sayyidina Abubakar da mata ke kawo hujja da shi cewa wai gidansu daban. Ya yi aure ne, ya auri wata can kuma wajen Madina. Don haka ga musulunci duka ya halatta ka raba gidanka ko ka haɗa gidanka. Amma ni irin abubuwan, to my own little experience da nake gani a yanzu, ban ce waɗanda suke gidaje daban-daban ba a samun haɗin kai ba, amma haɗin kai ya fi sauƙi lokacin da yaranka suna nan. Mun samu kakanninmu suna gaya mana cewa wani bai san wance uwarshi ba ce sai da ya girma, wani sai da ta mutu. Wallahi akwai wani abokinmu da ke gaya muna da babansu ya zo yana tambaya cewa wai wance ya nawa gare ta, ina ganin za a so wani abu ne ko wani abu za a yi, wance ya nawa gare ta, sai da suka haɗe mai kai na wajen wata ɗaya ba su magana da shi. Ya zai raba su ya ce wai wance ya nawa gare ta?
Kawai 'ya'ya nawa yake suke cikin gidan nan? Amma ka ce wance 'ya'ya ni ranka da wannan. Kai baka sani, in baka sani ba shikenan. Sun kai ta gaba da shi. Kun ga matan da. Amma yanzu matan yanzu babu wani abin za su ce ‘ya'yana, za ka ji tana faɗin ‘ya'yana, tana ma iya faɗa da kishiyarta saboda ‘ya'yanta. To don haka kai namiji, duk wanda ka gani ya yi permanent day sakarai ne. Maganar gaskiya. Ka iya fitowa in ta zauna, in kar ta zauna, Allah ya halatta yin auren nan za ka yi. Amma wani irin sakarci ne, Allah ya halatta ka ce ka kama abin nan. Da ina iya haramta da na ce bai halatta ba, amma zan gaya muku abin nan na musulunci ya halatta ka yi haka bisa ga tsoro. Kun gane ko? In ta yadda, sannan in ta yi haka permanent day, wato to yanzu sai ka yi mi, ita za ta riƙa ci da kai, ina batun zuwa ofis, ina batun zuwa kasuwa. Shi kenan kai zaman abin ga tsaron mata kake, ka tsara wagga da daddare, da safe ka tsara wannan. In ta yadda wannan wajen, kun gane, amma dai bai kamata ba. Akwai rai, akwai mutuwa. In gane ko jama'a? Kamar irin wannan magana da scenario da ni kawo muku. In ka yi haka nan ya yi. Shi kenan babu wani abu. Yanzu kamar irin waɗanda suke weekend nan, suke weekend irin Kaduna ko wani abin nan. Kana da mata nan, aiki, abin nan, abokiyar aiki. Ko ba haka ba, kai kwana 5 da ita nan, wancan abin nan sai ka je ka yi weekend. In akwai yarjejeniya ta yadda ya yi, babu wanda ya ce sai an raba kwanaki in akwai abin nan, in suna tare dole a raba musu kwanaki. Amma in lalura ta kama kamar ta yanayin aikinka, kana Legas kana aiki ga wata ta abin nan, to wannan sai ka raba gwargwadon convenience naka. Kun gane ko? Amma tare da yardar su. Amma in suna gida guda lalle dole sai ka raba abin nan nasu. In kwana ɗaya ɗaya za ka yi, in kwana biyu biyu za ka yi, duka dai gwargwadon da kun ka aje abin nan kai da wannan abubuwan. Kun gane ko? Don haka lalacewa ce ta mutanenmu, mutum ya zan shi permanent. Kun gane ko? Lalacewa ce. Ko akwai wanda ke ganin ba lalacewa ba ce? Na'am. To, malam yake tambaya da muka yi magana mutum a riƙa amfani da kuɗin daula maimakon abin nan haramun ne ko shari'a ne? A'a, ba haramun ba ne. Amma almuslimuna ala shurutihim. Akwai policy wanda ƙasa take sa ma kanta saboda maslahar kanta. Shi kuma idan kuka sa maslahar kanku, shi kuma ka je ka yi ba haka ba, Allah zai iya kama ka saboda kana ƙarƙashin tsari nai. Yanzu misali, babu wata aya ko hadisi wanda ya ce yanzu driving a yi shi hannun dama ko a yi shi hannun hagu. Kun gane? Amma da yanzu ƙasa za ta sa tsari, policy cewa driving ya koma hannun dama, to kai idan ka ce a wallahi babu aya ko hadisi, hannun hagu za ka bi. Sai mu ce lalle babu aya ko hadisi, amma almuslimuna ala shurutihim, ka saba ma hukuma, ka saba ma dokan musulunci, saboda doka in dai bata ci karo da musulunci ba, to musulunci yana wafaka mata. Tsari na ƙasa an yadda da shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo daga Makka zuwa Madina, ba zauna an kai yarjejeniya ba? Wannan yarjejeniya akwai ta a Qur'ani? Amma saboda daula ta musulunci Annabi ya tsara mata. Yanzu duk waɗannan abin nan sarakuna da ake shugabanni, khalifofi na musulunci, duk ba policies ne suke ba? Ai wannan policies babu su a cikin Alƙur'ani. Amma in ka saba musu kuma za a yi maka hukunci na shari'a. Kun gane jama'a ko? Saboda mi? Saboda ka saba musu. Yanzu da daula ta sa cewa daga yanzu kada wanda ya sake gini wuri kaza, saboda an ga wuri zai cunkushe da abin nan. Za ka ce wallahi Allah ya baka izini. A ai ka saba ma daula, kuma shi al'amarin umarni na shugaba na Allah ne. To don haka wannan tsari ne na doka yadda za a iya haɓaka economy na ƙasa. Kai in ka yi haka za ka durƙusar da economy. To don haka bai dace ba, saboda za ka cutatar da hukuma ta musulunci, za ka cutatar da talakawa, za ka cutatar da 'yan uwanka.
Magana cewa ana iya amfani da wani abu a ce an biya sadaki sosai, duk wani abu mai kima wanda yake da value ana iya amfani da shi a biya sadaki. In dala ce, in pound ne, in mina ne, kun gane ko? In handset ne zaka abin nan yanzu ai handset sai shi auren mata biyar. Sosai kuwa. Ko ba haka ba? Sai auren abin nan. To don haka kaga duk wani abu mai kima ana iya yin sadaki da shi, dala ce ko mi. Amma ina nufin yanzu daula tana iya sa yanzu ko tsakaninka da mutum ba formal transaction ba, ka zo ka ce malam wayan nan da kake so ka sai da dala zan saida maka ita, yayi. Kun gane? Amma dai a ce formally sai gwamnati tana iya sa doka ta ce ba a yi, kuma bata saba ba saboda haɓaka abin gani. Kun gane ko? Haɓaka economy ne na ƙasa da sauransu. Allah ya sa mu dace. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi. Kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta mana. A ci gaba da wa ƙasa addu'a, Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah ya sa mu dace, Allah shi taimaki ƙasarmu ya muna maganin wannan tsanance-tsanance. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka.